الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من رخص في كتابة العلم، أليس كذلك؟ وهو كذلك. وقبل ذلك لا بد أن نرجع إلى هذا الحديث. Wancan sati mun karanta wani hadisi sai muka wuce zancen Abdullahi dan Mas'ud. To muna son mu tattauna wannan hadisin, mu gani menene yake fitowa a ciki. Me Abdullahi dan Mas'ud, don Abdullahi dan Mas'ud ya kawo magana mai hatsari, ba haka ba ne ba? Ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ka ce bid'atun wa fitnatun wa dalalatun. Limaza? Me haifar da wannan? An fahimta? Ana cikin babin waɗanda suka hana a rubuta ilimi, a haddace ake. Farkon al'amarin an hana rubuta komai sai alkur'ani. Alaysa kazalik? To sai Abdullahi dan Mas'ud kaji abin da aka ce. Ra'aytu ma'a rajulin sahifatan fiha subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Akwai abin da manzo Allah ya kawo sama da wannan? La ilaha illallah. Alaysa kazalik? Fa qultu lahu ansikhniha, sai da ce ka rubuta min. Faka annahu bakhila, sai ya kiya. Thumma wa'adani an yutiyani, hayamin alkawari zai bani. Fa ataitu Abdullahi radiyallahu anhu, sai na zo wajen Abdullahi dan Mas'ud. Fa idha hiya bayna yadayhi, sai ga wannan takaddar gaban shi. Fa qala, sai ce inna ma fi hadha alkitabi, tabbas abin da ke cikin wannan littafin. Menene ke cikin wannan littafin? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Yace bid'atun wa fitnatun wa dalalatun. Bid'a ce, fitina ce, kuma bata ce. Saboda me? Wa inna ma ahlaka man kana qablakum hadha wa ashbahu hadha. Ai wannan da makamancin su shine su suka halakar da waɗanda suka gabace ku. Innahum katabuha, innahum katabuha fastalazzatha alsinatuhum. Sun rubuta, suka ji daɗi, harsunan suka saba da wannan, suka ji daɗin harshen, suka ji daɗi. Wa ushribatha qulubuhum, zukatansu suka ɗauke su, suka yi naso a cikin zukatansu. Fa a'azimu ala kulli mar'in ya'lamu makana kitabin illa dalla alai. Duk wanda ya san inda irin wannan littafin takarda yake ya nuna mana. Wa uqsimu billahi, na rantsi da Allah. Qala Shuba fa aqsama billahi, sai Abdullahi da Mas'ud ya rantsuwa da Allah. Qala ahsabuhu aqsama law annaha dhukirat lahu bidairin lihindin narahu, yani makanan bil Kufa. Inda ake cewa bidairin bihindin wani wuri ne a cikin Kufa, waje ne mai nesa. La'atiyannahu walau mashiyan, ya ce wallahi da na san inda yake, da na zo a kar ko da ba abin hawa zan je. Ya je ya ɗauki wannan takardun ya hana. To yanzu me ya saka wannan matsala ta zama fitnatun wa bid'atun wa dalalatun? Me yasa? Eh eh saboda an rubuta. A lokacin me ake rubutawa? Sai aka kawo, aka yi ma alkur'ani mai kishiya. Sai aka kawo abin da aka yi ma alkur'ani kishiya, suka karanta, suka saba, suka haddace, suna yi.
Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan ya zama bid'a da fitina kuma da bata. Saboda mai wannan abin da suka yi, an kawo abin da aka yi Alkur'ani mai kishiya. Ana fahimta wannan matsalar? Eh? Ana fahimta? To, duk wani wanda ya kawo abin da ya ma Alkur'ani kishiya ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zamo mai bid'atun wa fitnatun wa dalalatu. Wannan matsalar ba lallai ne ku iya fahimtar ta ba. A lokacin da matsalar tarika take da zafi, wallahi wanda ya haddace diwani na shehun tarika, wallahi ya fi wanda ya haddace Alkur'ani a gunsu. Eh, ya fi wanda ya haddace Alkur'ani. Haka al'amarin yake, haka al'amarin yake. An fi girmama shi da wanda ya haddace Alkur'ani, an fi kula da shi da wanda ya haddace Alkur'ani, an fi mutunta shi, an fi jan shi a jika da wanda ya haddace Alkur'ani. To wannan me zai zamo kenan? Bid'atun wa fitnatun wa dalalatu. An fahimta? To duk abin da aka kawo aka raja'a a kan shi, aka manta da Alkur'ani, ko aka fifita shi kan Alkur'ani, ko aka fifita shi wanda ya haddace shi ya fi wanda ya haddace Alkur'ani, faman haddace shi an fi damuwa da shi da haddace Alkur'ani, to wannan abin ya zama fitnatun wa bid'atun wa dalalatu, in ji Abdullahi dan Mas'ud. An fahimci wannan matsala? To duk wani abin da ka sani ka sa shi cikin wannan kiyasi, ka auna ka gani, ba ruwanka da masu magana su zarge ka ko kar su zarge ka, auna ka gani a cikin zuciyarka, wanda ya taba ɗarikarka da wanda ya taba addinin musulunci, wa ka fi jin zafi? Mai wanne ne ya fi maka zafi a cikin zuciyarka? Eh? In taba addinin musulunci ya fi maka zafi, to shi kenan, daidai kenan. Amma in taba ɗarikarka ya fi zafi, innaha fitnatun wa bid'atun wa dalalatu. Ka duba ka gani, wanda ya zo yi manzo Allah jafa'i da wanda ya mashehunka jafa'i, wanne ne ka fi jin haushi? In ka fi jin haushin wanda ya manzo Allah jafa'i, ka yi daidai. Amma in ka fi jin haushin wanda ya fi mashehunka jafa'i, innaha bid'atun wa fitnatun wa dalalatu. Ba ruwanka da wanda ya yabe ka ko ya zarge ka, ka duba ka gani me yake cikin zuciyarka. Istafti qalbaka wa in aftaka nasu wa aftu. Sai ka duba a cikin zuciyarka menene, ai shehu na da kwarjini kaza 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 kaza. To akwai fitina ciki da bid'a da dalala, akwai fitina ciki tabbas. An fahimta? Rannan mun karanta sai muka wuce a gurguje ko? Eh, to abin da ke ciki kenan. Don wayannan kalmomi Abdullahi dan Mas'ud ya isa ya ce fitnatu wa bid'atu wa dalala, subhanallahi tanzihan lillahi. Ma'ana ka ce subhanallahi, kana tsarkake Allah ne madaukakin sarki fi zatihi wa sifatihi wa af'alihi. Ka tsarkake shi a cikin zatinsa. Zatuhu la ka sa'ir zawat, wa sifatuhu sifatuhu laysat ka sa'ir sifat, wa af'aluhu laysat ka sa'ir al-af'al. To ka tsarkake Allah kenan madaukakin sarki, shine subhanallah walhamdulillah, dukkan godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wala ilaha illallah, ay la ma'buda haqqun illallah, ba wanda ya cancanci a bautata masa sai Allah. Ba za a ce la ilaha illallah ba abin bautawa sai Allah ba ne, a'a, ba fassara ba ne daidai. La ilaha illallah ai ba abin bautatawa sai Allah, mana duk abin da aka bautata masa ya zama mai kenan, ya zama Allah kenan. Sai ka ce ba wanda ya cancanci a bautata masa, ba wani abin da bauta a bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Wallahu akbar. Kuma Allah shine sama da komai, sama da kowa. Shi yasa duk taron duniya in ana yi, da lokacin azahar ya kai, sai mutum ya Hausa mai ce Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin sarki shine sama da komai. Duk wani taro, duk wata harka, duk wani abin da ake duniyar nan da an ce Allahu Akbar, mana kowa ya ajiye kama aje a bautata ma Allah minti 15 kuma a dawo, shikenan sai a ci gaba. In ba haka ba ko ba babu tsira. An fahimta? Babu man rakhasa fi kitabatil ilmi, babin da ya zo na malaman da suka yi sassauci suka ba da izini za ya rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا سفيان عن عمرو عن وهب بن منبه عن أخيه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول ليس أحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم مني. Abu Hurairah ce cikin sahabban manzon Allah ba wanda ya fi ni tara hadisan manzon Allah haddace su, illa ma kana min Abdullah bin Amr, sai dai Abdullah dan Amr dan As shine yake yi gabana, saboda me? Fa innahu kana yaktubu wala aktubu. Shi in mun haddace ni da shi kuma sai je rubuta, ni ba na rubutawa. Wannan hadisin na nuna an ba da izini ayi mai kenan a rubuta ko? قال أخبرنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله بن الأخنس قال حدثني الوليد بن عبد الله عن يوسف ابن ماهك، عن يوسف ابن ماهك هكذا يسامكو، عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال كنت أكتب كل شيء أسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمرو بن عاص duk abin da na jiyo daga manzon Allah sai na rubuta. Uridu hifzahu, ina son haddace duk abin da na jiyo daga manzon Allah, ina son haddace sai na rubuta. Fanahatni Quraish wa qalu, sai Quraishawa suka ce ka daina rubutawa. Wa qalu taktubu kulla shay'in samitahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kana rubuta duk abin da ka jiyo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basharun yatakallamu fil ghadabi war ridha. Duk abin da ka ji wajen manzon Allah za ka rubuta. Manzon Allah kuma yana magana a cikin fushi, yana magana a cikin yadda, yana cikin lokaci, wani lokacin ya yi fushi, wani lokacin kuma yana raha, yana magana. Fa amsaktu anil kitabi, sai na daina rubutawa. Fa zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nace Quraishawa sun ce na daina rubuta komai duk abin da na ji wajenka, saboda kakan yi fushi kuma kakan yadda. Lokacin fushi magana daban, lokacin da mutum yake raha kuma magana daban. Fa au ma'a bi isbihi ila fihi, sai manzon Allah ya ɗauki yatsansa mai albarka ya nuna bakinsa ya ce, wa qala, ya ce uktub, ka rubuta. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, ma kharaja minhu illa haqq, ba abin da ya fitowa nan sai gaskiya, ko cikin fushi ko cikin raha. Ya ce mishi ka gani wannan, ka rubuta, na rantse da sarkin da raina ke hannun shi, ba abin da ya taba fitowa a nan sai gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Hadha nassun aw ta'wilun? Nassun qati'un fi mahallin niza. Ya haka ya zama nassun qati'un fi mahallin niza? Eh, uktub, uktub fi'lu amrin, ka rubuta. Wal amru la ma kullu amrin yaqtadi al wujub.
Ma kharaja minhu illa haqqa.
Ma kharaja minhu illa haqqa, la, laysa hadha nass fil kalam. Da me ake yi?
Kana yaktub.
Yana rubutawa. Aka yi me?
Aka hana shi.
Aka hana shi rubutawa. Ya hannu ko bai hannu ba? Sai kai labari wajen manzon Allah, sai manzon Allah ce masa me? Ka rubuta. Kaga nassi kenan qati'un fi mahallin nisa, la yaqbalu ta'wil. An fahimta? قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن عبد الواحد بن قيس قال أخبرني مخبر عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله، سيتي يا منظور الله صلى الله عليه وسلم، Inni uridu an arwiya min hadisika, ina son na rawaito hadisinka. Fa'aradtu an asta'ina bi kitabi yadi ma'a qalbi in ra'aita zalika. Ina son na nemi taimako da zuciyata da harshena da hannuna, na haddace da zuciyata da hannuna, na haddace muna rubuta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama in kana qalahu, sai ce ai ba ainu yasa ba, eh ainun ai fi'lu amrin kenan, ai qi harf al-akhir, al-harf al-akhir harf illa fi al-jazm yuhzaf. Eh hadisi ya ce ka haddace magana na wa ya'i ba haka ba ne ba, ka haddace. Thumma sta'in bi yadika ma'a qalbika, sa'an nan ka nemi taimakon hannunka tare da zuciyarka. Hadha nassun aw ihtimalun? Hadha nassun, alaysa kadhalik? Qala akhbarani Uthman ibn Muhammad qala haddathana Yahya ibn Ishaq qala haddathana Yahya ibn Ayyub an Abi Qabil qala sami'tu Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala ya ce بينما نحن حول رسول الله صلى الله عليه وسلم نكتب إذا سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ سئل رسول منا tare da manzo Allah muna rubutawa, sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul madinatayn tuftahu awwalan, wace alkarya za a fara budewa farko, Qustantuniya aw Rumiya? Qustantuniya ko ƙasar Rumawa? Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama la, bal madinatu Hiraqla awwalan. Ma hiya madinatu Hiraqla? Azim man? Azim ar-Rum, alaysa kadhalik? قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم أبو معمر عن أبي ضمرة عن يحيى بن سعيد عن عبد الله بن دينار قال كتب عمر بن عبد العزيز رحمه الله إلى أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم خليفة الخامس الراشد، شين يربط مسيتي أن اكتب إلي بما ثبت عندك من الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ka rubuto min abin da ya tabbata gare ka cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi hadisi Amrata, da hadisin Amra, inni kad khashitu durus ilmi wa dhahabahu, ni ina jin tsoron kar ilimi ya zo ya tafi, a zo a rasa ilimi saboda an je ana yake-yake. Malamai suna haddace ilimi ne a cikin zukatansu, ba a rubutawa a ajiye. Duk wanda aka kashe shi ya mutu kenan, iliminsa kuma ya tafi sai dai lahira. An fahimta? Ya ce ka ji ka duba ka gani inda duk kowane malami ka ce abin da ke wajen shi ka rubuta, ka rubuta. In Allah in an kashe shi fi sabilillahi ya samu shahada, mu kuma mun samu ilimi. قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم عن عبد الله بن دينار قال كتب عمر بن عبد العزيز إلى أهل المدينة. عمر بن عبد العزيز shi ya rubuta ma mutanen Madina an anzuru hadith Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faktubuhu, ku duba hadisan manzon Allah ku tattara su ku rubuta su. Fa inni kad khiftu durus al-ilmi wa dhahaba ahlihi, saboda ina jin tsoron a zo a rasa ilimi da kuma saboda malamai da suka haddace ilimi ana yake-yake suna mutuwa. Qala akhbarana Sulaiman ibn Harb qala haddathana Hammad ibn Zaid an Ayyub an Abi al-Malih qala ya'ibuna alaina al-kitaba, suna yin aibata mu da cewa wai muna rubuta ilimi. Wa qad qala Allah ta'ala, ya ce to ai gashi Allah madaukakin sarki ya ce ilmuha inda rabbi fi kitabin, suratu Taha. Rubuta ba illa kenan ko. قال أخبرنا عبيد الله ابن عبد المجيد قال حدثنا سوادة ابن حيان قال سمعت معاوية بن قرة أبا إياس يقول كان يقال من لم يكتب علمه لم يعد علمه علما. Yace duk wanda bai rubuta ilimin shi ba a ɗaukan ilimin shi ilimi ne, sai ka haddace kuma ka rubuta. Dabt biyu kenan, dabtu sadrin wa dabtu qimatrin. قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا عبد الله بن المثنى قال حدثني ثمامة ابن عبد الله بن أنس أن أنس رضي الله عنه كان يقول لبنيه Sayyidina Anas yana aje ‘ya'yansa yana faɗa musu me? Ya baniya qayyidu hadha al-ilm, ya ku ‘ya'yana ku rubuta wa'annan, qayyidu, ku daure wannan ilimi. Da me za a daure? Igiya za a ɗauko a daure ilimi? A rubuta. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا ابن إدريس عن مهدي بن ميمون عن سلم العلوي قال رأيت أبانا يكتب عند أنس رضي الله عنه في سبورة. ناغا أبانا ينا ربطا إلمي وجه سيدنا أنس، عند أنس، wurin sayyidina Anas akan allu alli sabbura. قال أخبرنا أحمد بن عيسى قال حدثنا ابن وهب عن معاوية عن الحسن بن جابر أنه سأل أبا أمامة الباهلي رضي الله عنه عن كتاب العلم فقال لا بأس بذلك. يتي با لي في أربطا. قال أخبرنا مخلد ابن مالك قال حدثنا معاذ قال حدثنا عمران ابن حدير عن أبي مجلز ابن حدير، أليس كذلك؟ عن بشير بن نهيك أو نهيك أو نهيك، ابن نهيك قال كنت أكتب ما أسمع من أبي هريرة. Yace na kasance duk abin da na ji wajen Abu Hurairah sai na rubuta, radiyallahu anhu. Falamma aradtu an ufariqahu, da na zo zan rabu da shi, ataituhu bi kitabihi fa qara'atuhu alayhi, sai na taho da littafin da na rubuta duk abin da na ji wajensa sai na karanta masa. Wa qultu lahu, sai na tambaye shi nace hadha ma sami'tu minka, abin da na ji, abin da ka karanta da ni kenan. Qala na'am, ya ce eh, shikenan. قال أخبرنا محمد بن سعيد قال أنبأنا شريك عن طارق بن عبد الرحمن عن سعيد بن جبير قال كنت أسمع من ابن عمر وابن عباس رضي الله عنهما الحديث بالليل. Na kasance ina jin hadisi wajen Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas a cikin dare. Fa aktubuhu fi wasitatir rahli, ana muna tafiya da na ji karatun, aktubuhu fi wasitatir rahli. Ma hiya wasitatur rahli? In zaka hau doki, abin hawa ko rakumi, sai a sa ma sirji da wani abu haka da ya tashi gabanka, abin da ake rikewa. To wannan katakon da ke gaban shine wasitatur rahli, shi ne rubuta abina akai a cikin dare kenan. قال أخبرنا محمد بن سعيد قال أنبأنا شريك عن ليث عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال يتي ما يرغبني في الحياة إلا الصادقة والوحد. Ba abin da yake sa min sha'awar rayuwa sai dai abu guda biyu, as-sadiqa, sunan sahifatu as-sadiqa, wal wahd. Yace fa amma as-sadiqatu, abin da ake ce ma sadiqa, fa sahifatun katabtuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da na rubuto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wa amma al-wahdu, abin da ake ce ma al-wahdu kuma, fa ardun tasaddaqa biha Amr bin al-As, gona ce makekiyar gona, babbar gona ta Abdullahi dan Amr dan As ya ba da sadaka radiyallahu anhu, kana yaqumu alaiha, shi yake kula da shi. Yasa abin da nake son rayuwa kenan, wannan abin da Abdullahi dan Umar ya ba addinin musulunci sadaka da kuma sahifatu sadika. قال أخبرنا أبو عاصم قال أخبرني ابن جريج عن عبد الملك ابن عبد الله بن أبي سفيان عن عمه عمرو بن أبي سفيان أنه سمع عمر بن الخطاب رضوان الله عليه يقول قيدوا العلم بالكتاب, كدور علمي da rubutawa. In ka haddace da ka manta shi kenan, in ka rubuta sai ka koma cikin da ka rubuta sai tuna ma abin da ka haddace ka manta din. قال أخبرنا مخلد ابن مالك قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني عبد الملك ابن عبد الله بن أبي سفيان الثقفي عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال قيدوا هذا العلم بالكتاب. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عثمان بن حكيم قال سمعت سعيد بن جبير يقول كنت أسير مع ابن عباس.
Yace Sa'id bin Jubair ya ce na kasance ina tafiya tare da Abdullah dan Abbas radiyallahu anhu fi tariqi Makkah laylan, a cikin dare a hanyar Makka. Wa kana yuhaddithuni bil hadith fa aktubuhu fi wasitati ar-rahli. Yana min hadisi sai na rubuta akan abin da ke gabana, kan abin da nake hawa, hatta usbiha fa aktubahu. In gari ya waye kuma sai na rubuta inda zan ɓoye shi. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان عن يعقوب القمي عن جعفر بن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير قال: كنت أكتب عند ابن عباس رضي الله عنهما في صحيفة وأكتب في نعلي. Saboda ƙarancin abin rubutu, a rubuta duk abin da aka samu rubuta aka yi, kar abin ya tafi. قال أخبرنا مالك ابن إسماعيل قال حدثنا مندل ابن علي العنزي قال حدثني جعفر بن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير قال: كنت أجلس إلى ابن عباس، ناقصا إن زما وجه عبد الله بن عباس، فأكتب في الصحيفة حتى تمتلئ، حتى تمتلئ، sai na ta rubuta a cikin takarda har sai takardun sun cika. Thumma aqlibu na alayya fa aktubu fi zuhurihima, sai na juya takalmi na rubuta akan takalmin. قال أخبرنا عمرو بن عون قال أنبأنا فضيل عن عبيد، سيتي مكمي المكتب المكتب، menene ya ce, muktib ko mukattib? Al-mukattib. Wannan kuma fa al-muktib, fi al-muktib, fi al-mukattib. Wannan sun rubuta wani littafin matba'an suka rubuta haka, wani mutumin suka rubuta haka. Qala ra'aytuhum yaktubuna at-tafsira inda Mujahid, na ga su suna rubuta tafsiri wajen Sayyidina Mujahid ibn Jabr. قال أخبرنا محمد بن سعيد قال أنبأنا وكيع قال حدثنا أبي عن عبد الله بن حنش قال: رأيتهم يكتبون عند البراء بأطراف القصب على أكفهم. Na gansu suna rubutu wajen البراء بن العازب بأطراف القصب. ما معنى أطراف القصب؟ Gefen rake na rubutu, bawon rake mai adami ake a fekewa a yi mai a yi alkalami shi ke da are rubuta ala akuffihim, akan tafukansu. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان عن ابن إدريس عن هارون بن عنترة عن أبيه قال: حدثني ابن عباس بحديث فقلت: أكتبه عنك. Sai Abdullahi dan Abbas ya karanta min hadisi, sai nace na rubuta daga gare ka. Qala farrakhasa li wa lam yakrah, sai bani izini, wa lam yakrah ya sa muku wa lam yakad, wa lam yakad, ma ma'ana wa lam yakad? Eh, da sai ce wa lam yu'akkid, kadda ya kaddu, ai wannan karfafawa kenan. Eh, bai wahalar ba, walam yakad bai wahalar ba, walam yakrah bai kiba, ayyuma ansab? Eh, bai kiba shine yafi. قال أخبرنا الوليد بن شجاع قال حدثني محمد بن شعيب بن شابور قال أنبأنا الوليد بن سليمان ابن أبي السائب عن رجاء بن حيوة أنه حدثه قال: كتب هشام بن عبد الملك إلى عامله أن يسألني عن حديث. يجي كتب هشام بن عبد الملك إلى عامله يسألني عن حديث، وكان يجي فدا رجاء بن حيوة. قال رجاء: فكنت قد نسيته لولا أنه كان عندي مكتوبا. Yace na manta ba dan ina da shi a rubuce ba, to da mas'alar tarihi ce kenan, dan na manta da wannan magana. قال أخبرنا الوليد بن شجاع قال أخبرني محمد بن شعيب قال أخبرنا هشام ابن الغاز قال: كان يسأل عطاء ابن أبي رباح Wa yaktubu ma yujibu fihi bayna yadayhi, yana tambayan Ata ibn Abi Rabah kuma yana rubuta jawabin da ake bashi. قال أخبرنا الوليد ابن شجاع قال أخبرنا محمد بن شعيب بن شابور قال حدثنا الوليد بن سليمان ابن أبي الصائب عن سليمان بن موسى أنه رأى نافعا مولى ابن عمر يملي. يا نافع مولى ابن عمر ينا إملائي أنا ربطا علمه ويكتب بين يديه، yana rubuta kuma gaban shi. Nafi'u maula ibn Abbas kenan ko? Nafi'u al-Madani yana cikin manyan qurra'a ko? قال أخبرنا الوليد ابن شجاع قال حدثنا المبارك ابن سعيد قال كان سفيان يكتب الحديث بالليل في الحائط. سفيان yana rubuta hadisi a cikin dare kan garu kan bango. Fa idza asbaha nasakhahu thumma hakkahu. In ya waye gari sai ya rubuta abin cikin littafi sai ya kankare wanda ya rubuta akan bango din. قال أخبرنا الحسين بن منصور قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا أبو غفار المثنى ابن سعيد الطائي قال حدثني عون ابن عبد الله قال قلت لعمر بن عبد العزيز، نافدا سيدنا عمر ابن عبد العزيز نتي حدثني فلان رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace wani ya bayi min hadisi, wani mutum ne cikin sahabbai. Fa'arafahu Umaru, shi Umar bin Abdul Aziz ya gane wannan sahabi din. Qultu haddathani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, nace ai yayi min hadisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal haya, tabbas jin kunya, wal afafa da kamewa, wal iyya da nauyin harshe ko kuwa jahil rashin sani rashin fahimta. Al'iyyi fassaruhu bi ma'anin kathiratin, alaysa kadhalik? Al'iyyu adamul ihtida'i liwajhi al-murad, al'iyyu al'ajzu an ada'ihi, shifa'ul iyyi su'al, maganin jahilci tambaya ko. Al'iyyu al-jahlu, fa'ayya bishaniha ay ajaza anha, al'ajzu kenan. To shi mun zaɓi ce innal haya'a wal afafa wal iyya iyyal lisan na harshe kenan, la iyyal qalbi ba gazawan zuciya ba, wal fiqha da fiqhu min al imani, duk suna cikin imani waɗannan abubuwa guda huɗu. Wa hunna mimma yazidna fil akhirah, suna cikin abubuwan da ke ƙara ma mutum abu alkhairi ranar lahira. Wa yanqusna min ad-dunya, suna rage kuma duniya. Wa ma yazidna fil akhirati aktharu, alherin su abin da suke yake karuwa sanadiyan su a cikin lahira yafi yawa. Wa innal baza'a, al baza'a yasashen zance kenan, wal jafa'a da kaska da wulakantar da mutane, wa shuhha da rowa, minan nifaq yana cikin nifaka. Wa hunna mimma yazidna fid dunya wa yanqusna fil akhirah, wa ma yanqusna fil akhirati akthar. قال أخبرنا الحسين بن منصور قال حدثنا أبو أسامة قال حدثني سليمان بن مغيرة قال قال أبو قلابة يتي أبو قلابة يتي خرج علينا عمر بن عبد العزيز، سيدنا عمر بن عبد العزيز يا فتو منا لصلاة الظهر صلى الظهر ومعه قرطاس ينا ركده تكدى. ثم خرج علينا لصلاة العصر وهو معه، sa'an ya sake fitowa sallar la'asar wannan takardar tana tare da shi. Fa qultu lahu, sai na ce masa ya amiral mu'minina ma hadha alkitab, ya amiral mu'minina wani littafi kuma ke hannu ko takarda ce haka? Qala hadha hadithun haddathani bihi Aunu Ibnu Abdullah fa'ajabani fakatabtuhu. Aina mahallu shahid? Fakatabtuhu. Fa idha fihi hadha alhadith. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا مسعود ابن عبد الله بن أبي فروة عن شرحبيل بن سعد قال دعا الحسن رضي الله عنه بنيه وبني أخيه. الحسن يا كرا أنسى أن أنسى كننسى كوانسى. فقال يتي يا بني وبني أخي، يا كو أنا دا أن كننا كوانا، إنكم صغار قوم يوشك أن تكونوا كبار آخرين.
Yau ku yara ne, amma fa ya kusa ku zan kun kusa girma, ku zama manya jagoranci. Fata'allamul ilma, shi yasa ku koyi ilimi, ku yi karatu. Faman lam yastati minkum an yarwiyahu aw qala yahfazahu falyaktubhu, wanda ba zai iya haddacewa ba ya rubuta. Wal yadahu fi baitihi, ya ajiye gida. Ina mana ya ajiye gida? In ya rubuta ya ajiye gida. Eh? A'a. Ad-dabtu dabtani, dabtu sadrin wa dabtu qimatrin. Ma ma'ana dabtu sadrin? An tahfaza, ka haddace wannan abin a cikin zuciyarka bai tafi ba. Wa dabtu kitabin, ina mana ka kiyaye dabtu kitabin, wannan littafin da ka rubuta hadisin a ciki, baka manta da shi masallaci ba, baka manta da shi hostel ba, baka manta da shi office ba, baka manta da shi duk inda zai yi ka manta da shi, wani ya ɗauka ya ƙara wani abu a ciki ko ya rage wani abu a ciki. To ba in dai ka taɓa manta da shi ba a samu dabtu kitabin ba. Littafin na tare da kai ne kankan haka, in kana nan yana nan, ka tashi ka ɗauki kayanka. Amma har ka manta da shi masallaci tun daga da azahar har da asar har magarba tukulla dai cewa a babu dabti kitabi. Saboda me? Saboda malaman hadisi ba su yi sakaci ba a cikin kiyaye hadisi. Mai yiwuwa da ka ajiye shi ɗin ka manta da shi hostel ko aji ko masallaci ko tashar mota ko cikin adaidaita ko cikin ko ina ne, wani ya ɗauka ya shigar da wani abu ko ya rage wani abu baka sani ba. To ce sa babu dabt kenan. Yace ka rubuta ka kai gida ka ɓoye abinka, ba wanda zai shiga ciki ya je ya ɗauka ya karanta ya shigar da wani abu ko ya cire wani abu. To babu dabt kenan. To kasati da waya. Eh? Eh, to ai yanzu babu zancen dabt. Ana zancen dabt ne? Ana zancen dabt ne? Ina yake? Za a yi magana su uku, su huɗu, su biyar, kuma an zo an tambaye ku kowa ya manta. Ina dabt? Yanzu hankalin kowa na kan wayar shi ne ya ji alert. Hankalin kowa na kan yaya za a samu rayuwa ta yi ma mutane wahala. Waye ke cikin hankalinsa? Waye ke cikin hayyacinsa ma? Aka ce da mutane ka shigo masallaci kowa na cikin natsuwa ne. Ya ce lokaci ya kusa zuwa za ka shiga masallaci ba za ka samu mutum ɗaya da ke cikin natsuwa ba. Aka ce da ba mai yin karatu sai mai hankali da ibada, sai sharaɗi bisu, mutum na da hankali kuma mai ibada ne, to sai ya koyi tafsiri, hadisi, fikihu, ilimin addinin musulunci, sai abu ya samu albarka. To in baka da hankali kana da ibada, sai ka ce to ai in ba ni da hankali ko min ibada ta ba zan samu ilimi ba, don an ce sai da hankali. In kana da hankali baka da ibada, sai ka ce to ko min hankali na ban da ibada, ko na yi karatun ba zan samu ba. To sai an hada guda biyu.
Hankali da
Ya ce sai ce mun karanta sati kun manta. Ya ce ina jin tsoron lokaci zai zo wanda ba shi da hankalin ba shi da ibadan zai je karatun ya zama malami yana karantarwa. Me zai faru kenan?
Shirme.
Barna, komai ba shi da albarka kenan. Komai ba shi da albarka kenan. Ba ka ganin hayaniyan da ake yi duniya yanzu? Kowa kamar za shi yaƙin Badar, wannan ya yi ma wannan raddi, wannan ya yi ma wannan raddi, wannan ya yi ma wannan raddi, wannan rayuwa ta zama raddi. Ina nutsuwa? Waɗanda aka ce ku nutsu, ku tsawata ma 'yan siyasa, ku tsawata ma masu mulki, dole su shaurare ku. Sai ku je ku mika hannu kuna neman su mika muku. Yaushe za su mutunta ku? Yaushe za su girmama maganar? Yaushe za su girmama maganar? Babu ran da za a taɓa samun wani. Kar ka taba sakaci ka bari san abin yanzu yunwa sai ta sa mutum ya rabu da imanin shi ko ya rabu da ilimin shi. Eh? Me yake tsoratar da mutane? Ana tsoro da wata rana za a wayi gari ba abinci ba shinkafa duniya? Eh?
Ina.
Allah madaukakin sarki fa kafin ya halicci bayansa sai da ya halitta abin da suke buƙata.
Duk annabi Adam ya zo ya tarar da sama da kasa ne, ko sai da shi aka yi shawara aka yi sama da kasa? Ya zo ya tarar ne. Sai Allah ya yi budget tun daga kan annabi Adama har ranar tashin alkiyama, abinda ɗan Adam za su ci da aljanu. Allah ya budgetin su ya ƙare. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda wa taj'aluna lahu zalika, sai ce me? Waja'ala fiha rawasiya, yace me? Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilina. Allah ya kaddara abinda duk kowa zai ci ya sha har ada da kasa. Allah ya kaddara. In kaga an samu talauci ko yunwa, ɗayan abubuwa guda biyu ne. Baka tashi kayi noma ba, ya za ka yi ka samu abinci? Baka yi kiwo ba, ya za ka yi ka samu madara da nono da meye da menene? Sai ka tashi kayi noma, kayi kiwo, sai ka samu. Wannan kuma ana ce da shi mana kyauta ce daga Allah na rububiyya. In kafiri ya tashi ya yi noma ya yi kiwo, sai ya samu abinci da madara da cikui da duk abin da za a samu cikin amfanin kiwo. In musulmi ya tashi ya yi, shi ma haka zai samu. Wannan ba shi da alaka da wannan musulmi ne ko wannan kafiri ne. Ka tashi ka yi aiki sai ka samu, sai ka tashi ka yi aiki cikin abin da Allah ya halatta maka, ba abin da za ka kawo sabo. Abin da Allah ya halitta maka ne za ka ci, za ka tashi ka yi aiki ka samu abin da za ka ci. Na ɗaya kenan. Na biyu, a'a, an samu mutane masu kuɗi sun rike dukiyarsu sun ki bayarwa, to sai a kwanan yunwa. Masu kuɗi, masu mulki sun yi rowa, to dole a kwanan yunwa. An fahimta? Saboda shi yasa addinin musulunci sai ya wajabta zakka. Bayan zakka ya ce in kai kaza, kai kaza, in kai kaza, ka bada sadaka, ka bada kyau, kai mene, saboda wanda ba shi da shi sai ka ba shi. In kaga duk sa'an da kaga wani ya kwanan yunwa, to ka tabbatar da akwai wani wanda ke da akwai yayi ruwa. Duk inda kaga wani yayi jahilci, ka tabbatar da akwai wani wanda ke da ilimi yayi ruwan ilimi. To shine rayuwar take tafiya haka nan, ba ta da ma'ana. Amma a wajen Allah madaukakin sarki ya gama budget tun daga ran da ya halicci annabi Adam, abinda za a ci amfani da shi duk har ana da kasa Allah ya yi. Ba budgetin abin nan bane a je, a'a, Allah ya yi ya gama, shikenan, ba ja da baya, ba kuma abinda ba abinda zai ki abinda Allah ya yi ɗin nan. Kasa in suka yi shuka ki ba su abinci, kasa ta taba cewa a'a? Ruwa in suka yi kaza, ai kowa ta ya tarar da ruwa da iska da kasa, ba ciki ake rayuwa ba. A yi noma, a ci abinci, a yi sha daga ruwa, ga iska, ga menene. Akwai ran da aka taba wayewar gari iska ta ce ba za ta fito ba, ruwa yake zuwa, kasa aka yi noma ta kici? Babu. Duk abin da Allah ya shirya wannan abin, ba abin da ya isa. Babu wanda yake sabawa fa sai dan adam da aljani. Dan adam ma shi kansa sai cikin abin da Allah ya baka zabi, zaka iya yi kuma zaka iya kin yi, to shine kake iya kin yi. Amma abin da Allah ya ga dama ba za ka iya kin yi ba, haka yake zuwa maka. Baka isa ka kiya ba, baka isa ka abin nan ba. Mutum sai ya ga dama zai zo duniya? Mutum sai ya ga dama zai bar duniya? Wannan yin haka Allah ya ga dama. To shi yasa tsoron yunwa, tsoron abinci, tsoron talauci, tsoron menene da menene, mun karanta sati 2 da suka wuce ko sati 3 karatuttukan mun karanta, aka ce ilimin da Allah ya ba wannan al'umma, da za a ɗauki kaɗan a ciki a hada da al'umma da suka gabata, da sun samu babban ilimi. Mai manzon Allah ya faɗa mana anan, ya ce duk wanda ya waye gari duniya ce bukatarsa, Allah zai tarwatsa masa al'amarinsa, ba zai taba samun nutsuwa ba. Ba haka bane ba? Kuma waje ala faqrahu baina ainihi, banda talauci ba abin da yake gani. Ko ya tara duniyar nan duk talauci yake gani, da ya ga ya tara biliyan, da ya ga kwandala kuma fama yake yi. To menene talauci? Ba bukata ba? Kuma man ja'ala al-akhirata hammahu, duk wanda ya sa lahira ita ce damuwarsa, abin da yake so, sai Allah ya tattaro maka al'amarinka, ya baka nutsuwa, sa'annan ya azurta ka. An fahimta? Amma wanda ya saka duniya ce gaban shi, sai Allah ya tarwatsa mai al'amarinsa. Ka kalli duk waɗanda duniya ke gabansu, duk abin da suka samu, mulki ne, Dukiya ce, wallahi tallahi banda talauci ba abin da suke gani, ba za su taba ganin wadata ba, kuma ba za su taba samun nutsuwa ba. Duk abin da suke buƙata Allah ya tarwatsar da shi, yana nan yau, gobe yana can, yana ganin bai samu wannan ba, ba za a yi rayuwa da shi ba, in ba wannan ya samu ba za a yi rayuwa da shi ba, duk haka Allah ya tarwatsa mishi rayuwarsa. Sa'an nan kuma Allah ya saka talaucin shi tsakanin idanuwansa guda biyu, ba abin da ke gani sai talauci, ya shiga nan ya fita nan, sa'an nan ba abin da zai samu sai abin da Allah ya rubuta mishi. To wace irin wahala kenan, wace irin masifa kenan? Abin da Allah ya faɗa kenan. Abin da Allah ke so ya halarce ka ne ka bauta masa, sai ka bautata masa. Me ya za a yi rayuwa, ya za a yi menene da menene, Allah ya ɗauki nauyin wannan, ya ɗauki nauyin wannan. Ana ganin wayanda ke son duniya ko suna samun kwanciyar hankali, suna samun nutsuwa, buƙatar suna biya, duk abin da suka samu na dukiya wallahi tallahi a cikin talauci. Haka manzo Allah ya fada. Kuma yanzu yanzu muka ji manzo Allah ce ma kharaja min hadha illa me abin da manzo Allah ya faɗa kenan. Ko ka ɗauka ka yi aiki da shi ka tsira, ko ka yi aiki da shi ka bi son zuciya, za ka ga abin da kowa ya gani. Allah ya kiyaye. Eh? Ko ca kuke Allah fa shi ce shi ne mawadaci kuma shi ne ar-razzaq. Yanzu Allah ɗan tsananin keta a wajen Allah sai ya halicci mutum miliyan 100 a Najeriya ya ba su arzikin miliyan 100 ba ɗaya? Eh? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ba maketaci ba ne, ba mai mugunta ba ne, ba yana bukatan arzikin ba ne balle ya ɗauka shi ya kai gida. Ba haka ba ne ba? Allah ya halicci abin ne don wa? Dan ɗan adam da aljanu. Abin da Allah ya halitta kenan. Baya bukatan abin, ba maƙetaci ba ne, ba marowaci ba ne. To me kuma yake baka tsoro? Kuma karimi ne, rahimi ne, mai karamci ne, zai baka fiye da abin da ka roka. To me kuma yake, me yake baka tsoro? Me yake baka tsoro? Abin da ake so ka goge imaninka ya haske, ya samu ƙarfi, ya tashi, ka samu ka tashi kai ma ka zama cikin manyan mutane. Ba da'iman zuciyar tana tana cikin kaskanci ba, imani yayi rauni, menene da menene da menene, ba abin da zaka iya karawa cikin arzikinka kwandala ɗaya ba za ka iya karawa ba. Rushi'atil aqlamu wa jaffatis suhufu, alaysa kadhalik? Ba za ka iya ƙara kwandala ba. To me zafi da tashin hankali da kashe-kashen mutane da menene da menene da menene? Duk sa'an da kaga an samu talauci da yunwa, akwai masu hali da suka yi rowa. In masu hali ba su yi rowa ba, ba ɗan adam da zai kwana cikin talauci ko yunwa ko wahala. Kuma akwai bambanci tsakanin mulkin Allah da mulkin ɗan adam. Allah yana mulkin bayansa da shi ya halicce su, baya bukatan komai gare su. Amma masu mulkin duniya ƙofa, yana da matan shi, yana da 'ya'yan shi, su ya sani. In kaga ya tuno ka, ma'ana larura ce, buƙata ce ta kawo, yana samun komai zai ta ja ne, bari ya tara musu, bari ya tara musu, bari ya tara musu. Sai shaidan ya zo ya mantar da shi, a'a, to kai da kake tara wannan kuɗin, Alhaji da ya mutu ya tara wannan? Kai baka san cikin 'ya'yanka wanda zai zo shi ma ya tara fiye da haka ba? Kai ka halicce su?
La.
Kai za ka iya arzuta su? Duk kowa abin da yake tsoro kar ya mutu, to 'ya'yan shi ya za su yi? Kai ka halicce su? Wa ya halicce su? Sai ƙyale su, ya ƙyale su haka? Babu kowanne. Babu man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'atan. Babin da ya zo na bayanin wanda ya sunnanta sunna mai kyau ko sunna mummuna. Za mu ga mafarin wannan hadisin sai mu tabbatar da me ake nufi insha Allah. قال أخبرنا الوليد بن شجاع قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا عاصم عن شقيق عن جرير رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: من سن سنة حسنة أمل بها بعده. Wanda ya sunnanta sunna mai kyau kyakkyawa, aka yi aiki da wannan sunnan bayan mutuwarsa, kana lahu mislu ajri man amila biha min ghairi an yunqasa min ajrihi shay'un. Gwargwadon adadin mutanen da suka yi amfani da wannan ilimin, Allah zai ba shi lada ba tare da ya rage ladan wa'ancan ba ko ɗaya. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan, haka kuma wanda ya sunnata mummunar sunna, kana alaihi mithlu wizra man ya'malu biha min ghairi an yunqasa min awzarihim shay. Haka kuma wanda ya sunnanta mummunar sunna, duk adadin waɗanda suka yi aiki da shi, Allah zai kama shi da laifinsu. Kana alfahari ko kun fi kowa yawan jama'a mabiya ɗari kanku, to kun fi kowa yawan laifi kenan. Ai matsalan ba yadda ka ɗauka ko yadda na ɗauka ba ne, yaya Allah ya ɗauki abin? Eh? A'a. قال أخبرنا الوليد بن شجاع قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب مولى الحرقاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله عليه وسلم يتي: من دعا إلى هدى، duk wanda ya kira zuwa shari'a, kana lahu min al-ajri mislu ujuri man ittaba'ahu, yana da ladan adadin waɗanda suka amsa kiran suka yi aiki da shi. La yunqisu zalika min ujurihim shay'a, ba a rage musu komai cikin ladansu, za ba su ladansu, a ba shi ma ladan kira da yayi na sunna ta gari. Wa man da'a ila dalalatin, wanda kuma ya kira zuwa bata, aka karɓi batan ana aiki da shi shekara 50, 60, 100, adadin mutane sun fi miliyan nawa, kana alaihi min al-ithmi mislu athami man ittaba'ahu la yunqisu dhalika min athamihim shay'a. Mas'ala ta zo yanzu, fitina ta shiga cikin rayuwa. Kana magana niyyar manufarka gaskiya, sai ga an je an sa cikin YouTube, sai ga an sa cikin Facebook, sai ga an je an sa kaza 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 kaza. Kowa sai ya fassara yadda kake so, ya ce kana mara mishi baya. To kaga mas'ala ta rikici kenan. To shi yasa wata mas'alar sai a yi taka tsantsan, a fama, a yi fama dai a tsallaka a tafi. In ka ce za ka saki harshe ka faɗi, kowa sai ya je ya ɗauka ya fassara yadda yake so, ya ɓata ma suna ko ya gyara kanshi. To balle ga 'yan siyasa ko, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Duk lalabe ake cikin duhu. Ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah da ya halicci gobe ɗin. Wa yake da iko ya kawo gobe? Sai Allah da ya halicci gobe. Shi ne yake da ikon abin da, shi ne yake da iko abin da zai faru ranar tashi alkiyama ya ce ya ma faru. Ata amrullahi fala tastajilu. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Ata ya zo, fala tastajilu, kada ku yi, ya kenan, tufka da warwara kenan. Ya ce a'a, wanda ya ce abin ya zo yana da ikon ya sa abin ya zo. Kai kuwa fa aka ce ka ce sai insha Allah. In ka ce ina son mu hadu da kai gobe, ina son mu hadu da kai gobe, da ni da kai da gobe da haduwa. Abu nawa kenan? Da ni da kai da gobe da haduwa. Guda hudu. Ina da iko zan kai gobe? Ina da iko sa kai gobe? Yo, na kai gobe, ka kai gobe. Ina da iko na hadu da kai? Kana da iko mu hadu? Mun hadu. Muna da ikon abinda muke so mu tattauna ɗin nan, mu samu daman tattaunawa da shi? Ba lallai ba ne. Duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, ni da kai sai dai mu ce in Allah ya ga dama. To Allah madaukakin sarki ko fa?
Shikenan. Kat.
Ba wanda ya isa ya canza mishi tsarin shi. Shi yasa da abin da ya wuce, da abin da ake yi yanzu, da abin da zai zo har tashi alkiyama, duk ɗaya suke a wajen Allah. Amma in ba haka ba, kowane ne kai makhluki, akwai kariya tsakaninka da abin da yake kasancewa. Kowane ne kai, kariya, hijabun zamaniyun wa hijabun makaniyun. Akwai kariya, hijabi na zamani da hijabi na bigire tsakanin kai da duk wani abin da ya faru. Hijabun zamaniyun, bigire, hijabi na zamani. Ga mu zaune nan, waye zai isa abin da ya taba faruwa nan shekaru 200 da suka wuce? Eh, zamani babu. Saboda me? Ba ma nan a lokacin. Hijabun zamaniyyun, hijabun makaniyun. Yanzu ba ga mu nan ba? Waye san me yake faruwa a gida? Don baka nan. Ba haka ba ne ba? Sauran hijabin fi'il madin, fi'il mudari, sauran mustaqbal. Waye zai san abin da zai zo gaba? Babu. To manzon Allah kadai Allah ya keta mishi hijabin lokaci na farko, da hijabin zamani, da hijabin abin da ke zuwa. Shi kadai Allah ya keta mishi wannan zamanin duka. Ba ma zamani da ruri da mai a'a. Wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu. Abinda ke cikin zukatansu ma Allah ya faɗa mishi. Manzo Allah kaɗai ke da wannan hususi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimta? Amma da ni da kai da waye da waye, sai dai mu roki Allah mu ce, ya Allah maɗaukakin sarki, duk wanda zaka ɗanka wannan amana a hannunsa, Allahumma, me ake fada? Aka ce in kai aure mace ka ce me? Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma jubilat alayhi. Kace ya Allah madaukakin sarki, duk wanda zaka danka wannan amana a hannun shi, ya Allah muna roƙonka alkhairin da ke tare da shi ka bamu.
Amin.
Duk sharrin da ke tare da shi Allah ka kare mu.
Amin ya rabbi.
In ka roki Allah wannan ka huta. Don kowa yana da alkhairi, yana da sharri. Sai ka ce Allah alkhairin za a kawo mana, sharrin kuma a raba mu da shi. Ya Allah, in wane ne kuma alkhairin za a kawo mana, sharrin kuma Allah a raba mu da shi. To me maka zafi da قال أخبرنا الوليد بن شجاع قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن مسلم يعني ابن صبيح عن عبد الرحمن بن هلال العبسي عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال ga sababin da yasa aka ce man sanna sunnatan hasanatan, ba a ce wanda ya kirkiro da wani addini ko wanda ya kirkiro wani abin da yake ma manzon Allah kishiya ko yake ma addinin musulunci kishiya, ba da shi ake wannan ba. Sunna hasana ba ne, sunna sayyi'a ce, bid'a ce sayyi'a kuma. Sai ya ce me? Khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana manzo Allah na zo da shi, ga wasu Laraba sun zo da tufan su menene, akwai alaman talauci, akwai alaman wahala gare su. Sai nan da nan manzo Allah ya tashi ya ce ai kiran sallah, a tashi aka yi sallah. Sai manzo Allah ya kutuba. Khataba nasa fa hassa nasa ala sadaqati fa abta'u. Manzo Allah ya kwadaita musu a ba da sadaka, ayi a ba da sadaka, ga mutane sun zo ba su da abin da kaza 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 kaza. Hatta bana fi wajhi al-ghadab, har sai da alamar fishi ta bayyana a fuskar manzo Allah. Manzo Allah ya tace a ba da sadaka, kowa yana zaune yaki yayi hanau da manau yaki ya ko yana zaune, ba haka ba ne ba. Thumma inna rajulan min al-ansari, da manzo Allah ya alamar fishi ya fito fuskar shi, sai wani mutum cikin mutanen Madina ja'a bi surratin, sai tashi je kawo mazubi, surra ko kuɗi ko abinci ko menene ya kawo. Yana kawowa fatata ba annasu hatta ru'iya fi wajhi as-surur. Yana zuwa yana ɗaukowa ya kawo surra, abin da aka zuba kuɗi ko abinci ko menene. Sai je ce gashi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kawowa sai wannan shi ma ya tashi je ɗauko, wannan ya tashi je ɗauko, wannan ya tashi je ɗauko. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faqala man sanna sunnatan hasanatan
Shikenan.
kana lahu ajruhu wa mithlu ajri man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a. Ma'ana wannan da ya fara kawowa, duk wanda ya je ɗauko ya kawo za a bashi ladan shi, shi kuma wannan a bashi lada. Wa man sanna sunnatan sayyi'a, haka kuma duk wanda ya sunnanta sunna mummunar sunna, kana alaihi wizruhu wa mithlu wizri Man amila biha min ghairi an yunqasa min awzarihim shay'un. Ai na san ba za ka ji daɗi ba ko wa a tashi karatun ba daɗi. قال أخبرنا عبد الوهاب بن سعيد قال حدثنا شعيب هو ابن إسحاق قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني حسان بن عطية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي كجي أبن منظر الله يكي الفخري ليش، أنا أعظمكم أجرا يوم القيامة. Manzo Allah ce na fi kowa lada ranar tashin alkiyama. Da nan kadai manzo Allah ya tsaya sai ka ce mecece, aka ce maka mecece hujja akan haka, me zaka ce? Eh?
Shi ya kawo addini. Man sanna sunnatan.
Tun daga zamanin manzon Allah har ana da kasa, duk wanda ya addinin musulunci, salati kai, zamalla kai, duk abin da kai kafin a baka lada an shigar da shi ina?
Wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Yace ana a'zamukum ajran yawmal qiyama, nafi dukkan ku baki ɗaya lada ranar tashin alkiyama. Saboda me? Li'anna li ajri wa mislu ajri man ittaba'ani. Saboda ina da lada na da na yi aiki na, kuma ina da ladan duk wanda ya bi ni. To mutum nawa kenan da aljani suka yi manzo Allah biyayya? Eh? Sai Allah shi ya san to kowane ɗaya ciki duk aikin da kai na lada sai manzo Allah ya samu lada a ciki. قال أخبرنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا عبد السلام عن ليث عن بشر عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا إلى أمر ولو دعا رجل رجلا، duk wanda ya kira zuwa wani aiki ko mutum ya kira wani mutum, kana yawmal qiyamati mawqufan bihi, zai zo ranar tashi alkiyama yana riƙe da shi. Kai ka kira ni ka ce in yi wannan abin, kai ka sa na manta da manzon Allah, kai ka sa na manta da sunnar Manzon Allah, kai ka kwadaita min na fi jin daɗin abubuwan da ba addinin musulunci ba, kai ka kwadaita min za a zo ai manzon Allah jifa'i, ban damu ba da ai maka jifa'i ka ce da tashi na yi tashin hankali. Shi an tsayar da kowa laziman bi gharibihi, habluki ala gharibihi. Gharib shi shine ma'ana igiyanki na kan ba goyanki, yana riƙe da shi ba zai bar shi ya tafi ba. Ku kuka ce mu yi, manzon Allah ya ce ga abin da za mu yi, kuka ce ga abin da za mu yi, haka za mu riƙe ku, ba wanda zai daga nan da nan sai kun yi bayani. Kana yawmal qiyamati mawqufan bi laziman bi gharibihi thumma qara'a waqifuhum, ku tsayar da su, innahum mas'uluna, wallahi za a tambaye su ina suka samu waɗannan abubuwa. قال أخبرنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد بن سلمة عن عاصم عن الشعبي أن ابن مسعود رضي الله عنه قال أربع يؤطاها الرجل بعد موته. Abubuwa guda huɗu za a ba mutum ladan su bayan ya mutu. Thuluthu malihi, kafin mutum ya mutu yana da hakkin yayi kyauta da 1/3 dukiyarsa. Ma'ana tun kafin ka mutu ma biliyan ɗin 1/3 kaɗai aka baka izini ka yi wasiya. In ka ɗauki abin da ya sama da haka magada shi su kiya, kana da ranka su kiya, kuma shari'a ta ba su izini. Idza kana fihi qabla zalika lillahi muti'an, yana bin Allah a cikin dukiyar to yana da hakkin yayi kyauta da sulusi. Wal waladu salihu yad'u lahu min ba'di mautihi, da ɗa na kirki da yake masa addu'a bayan ya mutu. Was sunnatul hasanatu yasunnuha ar-rajulu fayu'malu biha ba'da mautihi, da kuma kyakkyawa sunna kyakkyawa da mutum ya tara mutane yana koya musu suna aiki da shi, ya ce musu ku rabu da bid'a, ku rabu da menene, as-sunnatul hasana. Kana shiga unguwa sai ka gina musu masallaci, sanna sunnatan hasana aw sayyi'a, masallacin kuma ka ce a sunnar ma'aiki za a karantar, kai sunna hasana ko sunna sayyi'a, shike. Amma kana zuwa unguwa ka ce garaya za a yi, Kana zuwa unguwa ka ce masallaci ne za a yi, amma ga abubuwan da za a yi, ga abubuwan da za a yi ta yi, ba sunnar ma'aiki ba. Ka yi sunna hasana kenan ko sayyi'a? Wal mi'atu idza shafi'u lirrajuli shufi'u fi. Haka mutum ya mutu aka samu mutane suka kai 100 sahu, mutane suka kai 100 mutanen kirki suka roki Allah su ne masa ceto, Allah zai ba su cetonsa. Me na ce?
Haka aka ce ba. Shi jihar shi ne nake gaya.
To. Ya Allah madaukin sarki, muna roƙonka don girman zatinka, duk waɗannan masifu da ke faruwa a cikin ƙasa ana tada hankalin mutane, Allah ka yaye mana, Allah ka musanya mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Dangogin masifu, cututtuka, ka za mu yi hasara, talauci, bakin ciki, ta gayyarar kamannu, Allah ka kiyaye muna, Allah ka kare mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Abinda lafiya za ta buƙata na ci da sha da ruwan rufin asiri, Allah ka hore mana. Ya Allah maɗaukakin sarki, ga lokaci ya kurato wanda za ka danka wa amanan wannan kasa, Allah muna roƙonka alkhairin da yake tare da shi, Allah muna roƙonka ka kare mu da sharrin da ke tare da shi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.